Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce. Wanda ni marubucin wannan littafi nake kawo muku. Kada manta, karatu na bayan mun tsaya inda za mu iya cewa fafatawa faɗan da ake yi ya zama kiki-kaka. Kowane ɓangare faɗan Ahmad da Kijinu babu alamun wanda zai nasara. Haka na kuma faɗan Nusi ita da mutanenta da kuma Kwamanda Diwani shi ma haka. Haka ma kuma faɗan Binani da Nazara. Haka faɗan Fatima da Maruta. A gefe faɗan Fatima da Maruta ma babu alamun nasara a nan kusa, za ka iya cewa dukansu babu wanda ya ware dukkan ƙarfinsa. Kamar wani takatsantsan suke yi, suna jiran dama su halaka ɗan uwansu. A ɗan gaba da su kaɗan kuma haka faɗan Microbus da Dul'ururu yake kasancewa. To nan muka tsaya a wancan karatun, a yanzu ko za mu ɗora. A duk bayan ɗan daƙiƙu za ka ji ƙarar nakiya ta tashi sama. Idan ka ɗaga kai za ka ga wuta da narkakkun duwatsu da ƙanƙara da ruwan zafi suna feshi. Amma abin mamakin kafin su zubo ƙasa duk sun marmashe sun zama yashi. Wato kamar ƙarfin harin da kowa a cikinsa yake amfani da shi ya wuce yadda harin zai iya ɗauka. Abu guda da ya bayyana shine wannan manyan ma'abota izza biyu za su iya ɗaukar kwanaki suna abu ɗaya ba tare da sun gaji ba ko kuma wani ya yi nasara. To haka yaƙin ya ci gaba da kasancewa tsawon awa guda ƙyanƙyan. Ko wani ɓangare yana iyakacin ƙoƙarinsa ya kashe ɗan uwansa, amma kuma dai duk da haka babu wanda ya samu nasara. Hannibal, inji Ayubu, ga dukkan alamu ƙarfinsu fa ya zo ɗaya. Hannibal ya juya ya kalli Ayubu wanda yake tsaye a gefensa ya ce, me zai hana kai ka je ka taimaka musu? Makoki nake, inji Ayubu kai tsaye. Abokina Iluri ya taɓa ƙasa, kaga dole na yi jimami. Za a yi mamaki a ganni ina faɗa 'yan mintuna bayan rasuwarsa. Hannibal ya yi murmushi ya ce, da ni da kai duk mun san ba haka abin yake ba, amma zan yarda da kai. In wannan amsa tasa ta sa Ayubu ya yi murmushi. Amma kai mai zai hana ba za ka je ka taimaka musu ba? Saboda na gaji, in ji Hannibal. Har yanzu da yarinta a jikinka, saboda haka ba lallai ka gane mai tsohon nan yake faɗa ba. Ya nuna kansa. Ayubu ya ɓata rejin Hannibal ya kira shi yaro, amma daga baya ya saki fuska. Da ni da kai duk mun san ba haka abin yake ba, amma zan yadda da kai. Hannibal ya fashe da dariya jin amsar da ya bashi, wato ya dawo masa da sak abin da ya faɗa masa kenan. A ɗan gefensu kuma Ibrahim Nil ne ya ɗauko alƙalami da takarda yake ta rubutu, babu wanda ya san me yake rubutawa tun da ba da Aldurish yake amfani ba. Wai sai ka rubuta komai ne? In ji Suwaina. Ina jin har adadin ƙurar da ta tashi a filin nan da kuma irin yadda kowa ya mutu sai ka rubuta. Ibrahim Nil ya girgiza kai ba tare da ma ya ɗago ya kalle ta ba. Bai san amsar da ta dace da mutane. Ban san amsar da ta dace da mutane irin ku ba, in ji shi. Kwata-kwata ba ki san muhimmancin binciken kimiyya ba. Suwaina ta harare shi kafin ta ɗauke kai. A gefe guda kuma shugabannin wannan yaƙi wato Dul Ururu da Micro Abbas su ma sun fuskanci haka. Tabbas a yadda yaƙin yake tafiya ba fa inda za a ce. Babban abin da yake damun Micro Abbas shine saukar Ururu daga sama. Ba wani sabon abu ba ne idan Ururu suka fuskanci Dul Ururu ba zai yi nasara ba, su sauko tun daga sama su kuma kawo masa agaji domin dai kare sunansu. Sun yi hakan a yaƙin sarakunan Janzira sanda suka kashe Hidaya. Haka kuma idan aka koma baya a tarihi sun taɓa yin hakan a kamfen na farko. Micro Abbas ya yi iyakacin ƙoƙarinsa wajen kawar da Iluri da Yirba da Ƙaraƙisu, amma ƙarfinsa ya zo ɗaya. Ƙarfinsa ya riga ya zo ƙarshe. Ga ciwo a wuya wajen da Yirba ya soke shi, babu yadda zai iya kawar da Dul Ururu cikin sauƙi a wannan yanayi da yake ciki. A ɗaya ɓangaren kuma babban abin da yake damun Dul Ururu shine da zarar ta bayyana cewa ba zai yi nasara ba, to fa Yarima mai jiran gado wato Dumakisa zai sauko ya kuma kawo masa agaji kamar da yadda tsarin doron ƙasa ta farko yake. Sai dai hakan zai yi matuƙar ɓata wa Dul Ururu suna a doron ƙasa na farko. Mabiya Yarima Dumakisa za su ringa yi masa takama akan su ne suka ci nasara a yaƙin bayan duk kuwa da ƙoƙarin da ya. Sannan dai Yarima Dumakisa ya sauko, to ko wajen babban sarki Kuyuri Sa'ai aka je za a ba shi rahoton yadda yaƙin ya kasance, to shi Dumakisin shi ne zai shiga ya yi magana. Dul Ururu yana ji yana gani haka za a bar shi a waje, sai dai idan Dumakis ya fito Ya bayyana masa abin da sarki ya ce da kuma kyautar da aka bayar. Haka aka yi masa a kamfen na farko, haka kuma aka yi masa a yaƙin sarakunan Jinsidal wanda bai daɗe da gabata ba. Yanzu wannan kamfen ɗin wata dama ce da zai samu ya nuna kansa. Dole ba zai ba wa Yarima Dumakisi dama ya sauko ba. Dole ya yi komai da ƙarfinsa, domin kuwa duk abin da Yarima zai iya to shi ma zai iya. Abin mamaki, dukan su biyun ba sa son mutanen sama su sauko. Sai dai kuma dalilin da ya sa Micro Abbas baya son sauko ya bambanta da dalilin da ya sa Dul'ururu baya son sauko. Haka dai suka ci gaba da fafatawa a lokaci guda, kuma dukan suna ta kai komo da magana a ransu suna neman mafita. Ga dukkan alamu Dul'ururu ya cimma matsaya inda ya dakata da kai Micro Abbas har ya ɗan ja da baya, ya buɗe baki ya kuma ba da umarni. Salsa! Dul'ururu ya ƙwara wa salsansa kira. Jin muryarsa ya sa shi ma Micro Abbas ya dakata da kai masa hari domin ya ga mai abokin faɗan nasa yake ƙoƙarin yi. Diwani da Bina da Rikijinu suka yi maza suka juya inda Dul'ururu yake. Haka su ma abokan karawarsu, wato Ahmad da Nusi da Nazara, dukansu juyawa suka yi suna kallon Dul'ururu cikin mamakin dalilin da ya sa yake kiran salsansa. Shin yana so salsansa su kai masa agaji ne? To amma idan haka ne, to yana nuna wa duniya kenan ba zai iya cin galaba akan Micro Abbas ba sai da taimakon salsa. A dama mayaƙan Ururu da ke nesa juyowa suka yi suna mamaki. Ganin kowa ya ƙura masa ido ya sa Dul'ururu ya fusata ya ƙara daka masa tsawa. Salsa! Jin muryarsa a karo na biyu ya sa kwamandun guda uku suka juya da gudu suka tafi wajensa. Suna zuwa suka zagaye Micro Abbas suka sa shi a tsakiya ba ma tare da tambaya ba. Maruta wanda ke tsaye a gaban Fatima kawai tsayawa ya yi yana karanta al'amarin. Ya fi kowa gane mai Dul'ururu yake ƙoƙarin yi, domin kuwa ya san duk wata siyasar doron ƙasa ta farko. To amma kuma abin da Dul'ururu ya yi yanzu zai janyo su Armad da ragowar mayaƙan da a da suke fafatawa da salsan Dul'ururu su samu dama su kassara rundunar Ururu. Maruta yana ganin kafin Dul'ururu da salsansa su kashe Micro Abbas, Armad da mutanensa sun kashe dukkan mayaƙan Ururu, wanda kuma abu ne wanda ba zai taɓa amanta da shi ba. Sai dai kuma kafin ya yanke shawarar hukuncin da zai ɗauka akan wannan mataki na Dul'ururu, yana buƙatar ya jira ya ga shi Micro Abbas a nasa ɓangaren me zai yi. Shin sarkin zai ba mutanensa dama ne su kashe mayaƙan Ururu, ko kuwa zai yi wani abun na daban? To a nasa ɓangaren Micro Abbas yana sane da duk abin da ke faruwa, kuma duk da ba shi da cikakken masaniya akan dalilan da Dul'ururu duk da ba shi da masaniya akan dalilan Dul'ururu da kuma siyasar doron ƙasa ta farko, ya san abin da Dul'ururun yake ƙoƙarin yi. A taƙaice, Dul'ururu ya ga cewa ba shi da alamun nasara a yaƙin ta kowace fuska, saboda haka yake so ya haɗa kai da salsansa su ci galaba akan Micro Abbas. Idan suka gama da shi, sai dukkansu su taru a kansa Armad da mutanensa, sannan su kashe su. Abin duba a nan shine, shin duk da sun taru su huɗun za su iya cin galaba a kansa? Sannan kuma idan za su iya cin galaba a kansa, tsawon mintuna nawa ko kuma awa nawa za su ɗauka kafin su yi nasara? A lokacin da suke faɗa da shi, wani umarni zai ba mutanensa? Tabbas da taimakon Fatima da Rabi da Ahmad, cikin ƙanƙanin lokaci mutanensa za su kassara dukkan rundunar Ururu su lalata ta. To amma kuma mai zai faru bayan Dul'ururu da salsansa sun gama da shi sun juya kansu? Micro Abbas ya san babu wanda a cikin mutanensa zai iya ja da Dul'ururu kai tsaye. Tabbas idan baya wajen, to mutuwa ta tabbata ga mutanensa. Sannan kuma banda haka akwai maganar mutanen doron ƙasa ta farko da za su iya sakkowa da zarar sun ga an kassara mutanensu. Micro Abbas ya ja dogon numfashi. Mai ya kamata ya a halin yanzu? Shin kashe mayaƙan Ururu shine mafi muhimmanci da kuma nuna wa duniya gazawa Ururu, ko kuma rayuwar al'ummarsa ce mafi muhimmanci? Bayan ɗan tunani, Micro Abbas ya yanke shawarar rayuwar mutanensa fa ita ce mafi muhimmanci. Maimakon ya ba wa su Fatima da Ahmad da Nusi umarni su afka kan mayaƙan Ururu su kashe su, gwanda ya ba su umarni su gudu, shi kuma ya riƙe Dul'ururu da salsansa da dukkan mayaƙan Ururu a yayin da mutanensa suke guduwa. Ya san jaridun duniya za su ba da labarinsa a matsayin matsoraci wanda ya gudu, amma ko kaɗan bai damu ba inda mutanensa za su tsira. Ko dai zo nan a zancen zucin da yake yi, sai ya ji murya daga Balbelar da ke kusa da shi.
Amma ka san hakan zai sanadiyar mutuwarka ko? In ji murya wadda shi kaɗai yake jinta. Micro Abbas ya yi murmushi mai ɗaci sannan ya amsa a zuci, kowace rai sai ta ɗanɗani mutuwa har da ni. Amma ka san lokacin mutuwarka bai ba ko? In ji murya wadda ta fara rawa tana magana kamar tana jin tsoro. Micro Abbas ya yi dariya a zuci, nan ta ci ta kenan. Idan kowa sai ya zaɓi lokacin da zai mutu, ai babu wanda zai mutu. Ko da jin haka sai muryar ta yi shiru, ta san fa babu kuma sauran abin da za ta yi ta canza sarkin shawara. A gefe su Ahmad tuni suka yanke shawarar su rabu gida uku. Ahmad da Nazarar da Nusi za su je su taimakawa Micro Abbas. Fatima ta ci gaba da faɗa da Marutu, su kuma su Giwa su afka kan rundunar Ururu su taimakawa su Zaki da Burjan wajen ƙarar da su. Sai dai a lokacin suka ji muryar Micro Abbas. Mutanen Micro Nomada, in ji Micro Abbas, a matsayina na sarkinku kuma shugabanku, na kira ku yaƙi kuma kun zo kun cika umarni. A yanzu kun yi nasara kun karɓi ‘yarku Fatima. Ina ba ku umarni ku tafi ku koma gidajenku wajen iyalanku. Micro Nomada tana tare da ku. Don haka mayaƙan suka juyo fuska a yamutse cike da mamaki da rashin fahimtar mai sarkin yake ne. A? Mai sarki yake cewa ne? Mu tafi gida kuma? Dan dai ana cikin maganganu ƙasa-ƙasa wani sadauki mai ƙarfin hali ya ɗaga murya ya ce, Baba Abbas, babu inda za mu tafi sai da kai. Don haka Micro Abbas ya yi ɗan murmushi mai cike da farin ciki ba ma tare da ya juyo ya dubi inda sadaukan nasa suke ba. Ba na buƙatar ku a nan, in ji sarkin ba tare da ya juyo ya kalle su ba. Umarni nake ba ku ba shawara ba, dukkan ɗan Micro Noma da ya juya ya tafi gida. Jin haka Burjan da Rabi da Fatima suka rintse ido. Fatima ta fara ƙwalla da sauri ta juya inda Micro Abbas yake ta matsa kusa ta durƙusa akan gwiwoyinta cikin biyayya da girmamawa. Rabi wadda dama tana cikin rundunar su kawai juya ta yi ta tinkari inda gungun mayakansu suke ta kuma fara haɗa kansu. Ku biyo ni, ku biyo ni, in ji ta tana gudu tana tafiya. Ta can ɓangaren shi ma Burjan fara jan mutane ya gefe yana kuma tara su a waje guda. Da Jinanu kawai tsayawa ya yi ƙwalla ta cika masa ido yana kallon mahaifinsa, babu abin da yake tunawa sai faɗansa akan soyayyarsa da Hidaya da kuma yadda baban nasa ya matsa sai ya yi aure ya samar masa magaji shi kuma ya ƙi, da kuma yadda baban nasa ya sauke shi daga mukaminsa na Yarima mai jiran gado ya ɗore Yarima Umaru. A baya suka fara zuba daga idonsa da sauri ya tashi sama ya kuma nufi inda Micro Abbas yake. Yana zuwa ya zube a kusa da Fatima ya durƙusa shi ma yana kuka. Micro Abbas bai juya ya kalle su ba, amma yana jin yanayin izzarsu daga inda take. Haka suka wanzu tsawon lokaci kafin daga bisani su tashi su kuma juya za su tafi. Fatima, Micro Abbas ya kira sunanta, da sauri ta wayo ta dube shi idanu cike da ƙwalla. Kina alfahari da zamanki a daular Micro Nomada? Jin wannan tambaya ta sa hawaye suka fara kwarara daga idanunta. Ina alfahari baba, ina matuƙar alfahari baba. Tana magana tana kuka. Micro Abbas ya yi ajiyar zuciya tare da yin murmushi. Hakan ya ishe ni farin ciki, in ji Micro Abbas. Ku tafi. Jin haka Najinani ya janye Fatima suka juya suka tafi suna kuka. A can baya, Rabi ta tara kusan mutum 400 a gefe wani sadauki ya matsa kusa da ita ya durƙusa ya kuma miƙa mata hankici. Rabi ta kalli hankicin sannan kuma ta yamutse fuska. Sai a lokacin ta fuskanci ashe hawaye take ta yi wanda tuni ya jiƙa mata gaban rigarta ba ma tare da ta sani ba. Ta karɓi hankicin gami da gyaɗa sadaukin kai sannan ta goge fuskarta. Dama sun yi lissafin yadda za su tseratar da mutanensu daga filin yaƙin bayan sun ƙwaci Fatima. Abinda ba su lissafa ba shine barin Micro Abbas a wajen yayin da za su tafi. Sai dai kuma ta gane abin da ya sa baban nata ya aikata haka. Tabbas ana buƙatar wani ya tsaya ya tare Ururu domin idan ba haka ba fa ba za su bari su tafi da Fatima ba suna kallon su. Kuma babu wanda zai iya yin hakan sai sarkin. A can gefe Burjan ya tare ragowar mayaƙan. Yarima Abba da Yarima Umar suna tare da shi. Ganin yadda jikin kowa ya yi sanyi sai Yarima Umar ya shige gaba a matsayinsa na Yarima mai jiran gado kuma fara bayani da babban murya. Wai ku ce muku akai dan sarki ya ce mu yi gaba mu bar shi a nan mutuwa zai yi? Ni Yarima Umaru ina muku alƙawarin sarki ba zai mutu ba, sarki ba zai taɓa mutuwa ba. Ina ba ku tabbacin sarki zai dawo ya same mu.
Domin ko da dukkan Ururu na farkonsu da na ƙarshensu za su taru, ba fa za su iya cin galaba a kan sarkinmu ba. Jin haka mayaƙan suka fara miƙewa tsaye suna kallon juna. Ai kuwa haka ne, Ururu ba za su iya cin nasara a kan Sarki Abbas ba. Domin ko ba wannan ne karo na farko ba da sarkin ya yaƙe su shi kaɗai kuma ya nasara. Abin da kawai za su yi shine su bi umarninsa su tafi gida su kuma jira shi a can, domin dai tabbas zai dawo ya same su. Ko da suka fuskanci haka sai suka fara murmushi, da gudu suka juya suka nufi hanyar fita daga filin. Ganin za su gudu ya sa mayaƙan Ururu suka kansu. Sai da a lokacin Maruta ya daka masa tsawa, ku rabu da su su tafi, in ji Maruta. Cikin rundunar Micro Abbas a yanzu akwai Ahmad, akwai Fatima, akwai Burjan, akwai Zakid da kuma sauran manyan mayaka masu babba iza. Maruta ya san ko da sun bi su ba za su yi nasara a kansu ba, wataƙila ma su yi musu illa. Saboda haka ya yanke shawarar su rabu da su su gudu, in ya so dukkaninsu sai su tarawa Micro Abbas su ƙarasa shi. Suna gama da shi sai su bi bayan mayaƙan da suka gudu su kuma kashe su a hankali. Ku biyo ni, in ji Maruta. Yana faɗa haka ya juya ya kuma nufi inda Dul Ururu da salsansa suke, suka saka Micro Abbas a tsakiya. Rundunar Ururu suka bi bayansa da gudu. Cikin kankanin lokaci filin ya rabu gida biyu, rabi baƙaƙe, rabi farare. Gana haka Ahmad da Fatima da Nusi da sauran mutanensu suka juya inda Rabi take, suka juya inda Rabi da Burjan suka tara mayakansu. Nazara bai bi su ba da farko, matsawa ya yi gefe kusa da wani mutum mutumin ƙarfi. Idan mai karatu bai manta ba, a nan Nazara ya kulle matar nan mai kama da Rabi. Ta hakan ne har Rabin ta samu damar ƙara shiga yaƙin. Tun da sanda Fatima ta karya kafin, matar ta bayyana daga cikin ragowar kafin wanda bai ƙara sanarkewa ba. Tun daga lokacin suke fafatawa da Rabi har zuwa sanda Nazara ya kulle ta a cikin akwatin ƙarfen. Hankali Nazara ya zuƙe yashin ƙarfen da ya rufe ta da shi, sai dai abin mamaki babu komai a ciki sai wani baƙin ruwa wanda tun ya fara bushewa. Nazara ya shiru yana lissafi. Bayan ɗan bincike yanke shawarar matan nan fa ta mutu. Saboda haka kawai ya juya ya bi bayan sa Ahmad. Cikin minti 5 kacal kowa ya hallara. Ahmad da Shata da Zaki suna tsaye a tare, tunda dai dama tare suka zo fila. Nusi da Nazara da Jandoki da Asifu da kuma mutanen Equatorial su Inyaya duk suna guri ɗaya sun tsaya. Yarima da Jinan da Yarima Abba da Yarima Umaru da Rabi da Burjan su ma suna guri ɗaya. Fatima tana bayan su Ahmad, sannan kuma ga rundunarsu a gabansu suna jiran su ji ta ina za su gudu. Akwai wanda ya iya haɗa ƙofar Echigan? Rabi da Burjan suka fara bi layi-layi suna yin wannan tambaya. Burjan ya riga ya yi amfani da tasa wajen tseratar da su Ahmad. Duk wanda suka tambaya sai kawai ya girgiza kai. Sai Rabi ta wuce gaba ta ci gaba da tambaya. A ƙarshe mutum ɗaya kacal aka samu wanda zai iya samar da ƙofa. Rabi da Burjan suka raba rundunarsu gida uku. Kaso na farko sun fi kowa izza, kaso na biyu kuma suna biyan musu, sai kuma kaso na uku masu ƙarancin izza. Micro Sulbun ya ɗaga hannu sama ya kira Ɗalasimi. Bayan 'yan daƙiƙu koriyar ƙofa ta bayyana akan iska. Da sauri Rabi ta umarci kaso na uku wanda suke da mafi ƙarancin izza, wanda kuma suka fi kowa jin ciwo, su shiga cikin ƙofa. Nan da nan suka fara gudu suna shiga, sai dai ko daƙiƙa 10 ba a yi da farawa ba ƙofar ta fara rawa. Suka ci gaba da shiga a haka kafin daga ƙarshe su tabbatar ɓacewa za ta yi suka fara turereniya. Kowa yana ƙoƙarin shiga a tare. Daga ƙarshe dai mutum 93 ne kacal suka samu suka shiga. Ya rage saura mutum 21 a cikin mutanen da ke kaso na uku, mutum 341 a kaso na biyu, da kuma mutum 190 a kaso na uku. Gana haka Nazara ya shige gaba ya ɗaga hannu sama. Yashin ƙarfe ya fara fita daga hannunsa yana yin sama. A hankali yashin ya fara buɗewa yana ba da sifar jirgin ruwa, sai dai duk da cewa sifar jirgin ta ruwa ce amma kuma akan iska jirgin yake. Ahmad da Nusi da Cokali duk sun taɓa ganin wannan jirgi, domin kuwa ba wani ba ne illa wanda suka je duniyar aljanu da kai. Wani tsani na ƙarfe ya bayyana a ƙasa ya haɗe jirgin da kuma filin yaƙin. Nazara ya umarci ragowar mutanen kaso na uku da kuma mutanen da ke kaso na biyu su shiga ciki. Nan da nan aka fara gudu, kafin ka ce kwabo jirgi ya cika taf. Duk da haka akwai ragowar mutum 9 daga cikin kaso na biyu wanda ba su shiga ba. Idan ka haɗa da mutum 190 da ke kaso na uku na farko, aka ga saura mutum 200 kenan suka rage a ƙasa.
Ga kuma su Ahmad da ke ƙasa su ma suna jira. To anan za mu dasa a wannan karatu na littafin Magajin Wulfafa, sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin ci gaba.